A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ka yi creating ɗin wallet ɗin Pi Network. Duba da idan muka duba za mu ga wato Pi Network, wannan application da muke mining ba shi ne wanda za a bamu wannan Pi ɗin ba, ko kuma in ce ba da shi ne wanda za mu iya yin transfer ɗin Pi ɗinmu daga wancan account ɗin zuwa wannan account ɗin ba, ko kuma in ce daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin ba. So dole za a yi amfani da wannan Pi Browser ne. Through Pi Browser, through nan za a turo mana a duk wasu Pi namu da ya kasance mun riga da mun yi mining da kuma wanda muka samu a gurin referral namu, idan ya kasance mun riga da mun tsallake KYC. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da bidiyon namu, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin wani amma da ku biyo ƙasa ku ta kalma ta alamar subscribe, ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Gwamnati suka subscribe na da ƙoƙarin taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo namu za mu na muku ta yadda za ku yi creating ɗin wallet ɗinku ta Pi, ko kuma ce Pi Browser, ko kuma ce Pi wallet. Da farko za mu shiga zuwa cikin Play Store ne, inda za mu yi searching ko kuma za mu yi downloading ɗin Pi Browser. Bacin mun yi downloading na Pi Browser, ya riga da ya buɗe. Abu na gaba da za mu yi shine za mu danna open. Bacin mun danna open a Pi Browser, kamar da muke kallo, wannan fuska ce za ta bayyana. A bayan wannan fuskar ta bayyana, kamar da muke kallo, a wannan fuskar za ta bayyana. A nan gurin za mu ga na farko gashi an saka mana chat Pi, ma'ana za ka yi chatting da, ma'ana maybe ko za ka yi chatting da agent na me na Pi. Wannan kuma za mu ga me Pi wallet. So dama mu a wannan bidiyo namu za mu na muku ta yadda me za ku buɗe wallet ɗinku ta Pi ne. So da haka nan gurin, kamar da muke kallo, wannan gurin taɓa inda aka sa Pi wallet. So da haka wannan gurin shi za mu taɓa. Bayan mun taɓa Pi wallet, za mu ga yana searching domin ya kai mu zuwa ga fuska ta gaba. So da haka za mu jira wannan fuska ta buɗu. So kamar da muke kallo, wannan fuska ce ta bayyana, wanda a nan wurin abin da zai faru shine ga duk wanda yake amfani da Trust Wallet zai kasance ya san nan gurin me ake nufi. A nan gurin za su baka wasu kalmomi ne guda wato 12, ko kuma za su ba mu wasu kalmomi, ga su kamar da muke kallo a nan, alpha, bravo, ga su nan dai. So waɗannan kalmomi ne waɗanda su ne security ka. Wajen buɗe Pi Browser ba amfani da email address ko kuma number waya. Saɓani da muka duba, za mu ga waɗansu wallet da dama ana amfani da email address wajen sign up, ko kuma ana amfani da number waya. So a wannan guri ta kuma tsarin ta irin tsarin Trust Wallet ne, za kawai a baka me za a baka wasu kalmomi ne waɗanda waɗannan kalmomi su ne security ka. Idan ka yadda ka ɓatar da su, wallet ɗinka ta ɓata, ko kuma idan ka manta wata kalma ɗaya a ciki, su wallet ɗinka nan ma ta ɓata. So da haka wannan kalmomi da muke kallo su za mu kwashe, su za mu rubuta. Gashi an sa alpha na farko, ga na biyu bravo, ga su nan dai duka. So da haka na ƙarshe gashi nan x-ray. Da haka su za mu kwafa. Bacin mun kwafa, sai mu danna wannan gun da aka saka me aka saka unlock with passphrase, sai mu taɓa wurin. A bayan mun taɓa a nan wurin, zai kai mu ga fuska na gaba ne. So kamar da muke kallo a nan gurin na ya ce invalid, duba da ni na wannan wallet ɗin already na riga da na buɗe ta. So kuna ku idan kuka buɗe kuka danna nan, za ku ga ya kawo muku nan gurin zama blank, ba komai a wajen. To kai kuma sai ka ɗauko wannan kalmomin, sai ka rinƙa rubutawa. Number one menene? Za ka sa alpha. Number two za ka sa bravo, ga su nan za ka bi serial. Kana gamawa za ka danna wannan wurin da aka sa unlock phrase ɗin nan. So nan gurin za ka taɓa wurin, kana taɓa za ka ga mai wallet ɗinka ta buɗu. So amma duba da ni tawa already ina da account da ita ko na riga na buɗe, da haka na saita na zan sa mata mai thumbprint ne. So haka da zarar na sa mata thumbprint, za ta buɗe min ta kai ni zuwa ga cikin wallet ɗin. So kamar da muke kallo, gashi ta ban dama, gashi na saka thumbprint ɗina. So yanzu za ta shigar da ni zuwa cikin wato Pi wallet ɗina. Kamar yadda kuma da zarar kun riga kun gama saka wannan kalmomin, kuna turawa, zai kasance me za ta buɗe muku cikin wallet ɗinku, za ku ga an ba ku kyautar Pi a cikinta, Pi guda 100. So kamar da muke kallo a nan gurin, gashi an ba mu Pi guda 100. So don haka kuma idan kuka za ku ga an ba ku Pi guda 100. Wannan Pi da za ku ga an ba ku ba wai Pi ba ne wanda aka baka shi, ma'ana za a ce a cikin Pi ɗinka sun baka guda 100. A'a, idan muka duba ga za mu ga an sa me test Pi. Wannan an baka shi ne domin kai testing ɗin mai wallet ɗinka. To ya za ka yi testing ɗin wallet ɗinka? A nan wurin shine ga gun da aka saka send, ga gun da aka saka receive. So da haka za ka samu wani ɗan uwanka wanda ya riga ya buɗe Pi Browser, sai ka ce ya baka contract address ɗinsa.
Kai kuma sai ka tura mai Pi kamar guda biyar. Kai ma sai ka ɗauki contract address ɗinka sai ka tura mai, shi ma sai ya dawo maka da wannan guda biyar ɗin. Ta yaya za ka iya ɗaukan contract address ɗinka? A nan gurin ga inda aka saka receive. Idan kai ne za ka karɓa, ma'ana kai zai turowa, za ka danna wannan gun da aka saka receive. Bayan ka taɓa gun da aka sa receive, so ga wallet address ɗinka na a nan gurin. Wannan wallet address ɗin naka ita za ka tura mar. Da zarar ka zo ga inda aka sa copy, za ka yi copy, ita za ka tura mar, shi kuma zai turo maka da me? Zai turo maka da wannan Pi ɗin a cikinta. So bacin wannan kuma, idan ya kasance kai ne za ka tura mar, wancan gun na send, wato ma'ana nan kenan, kai kuma nan za ka danna. Bayan ka danna wannan send ɗin, zai kai ka ga fuska ta gaba. Bayan ka shigo, za ga nan gurin sun ce maka me? Za ka saka address ɗinsa. Shi da ɗauko address ɗinsa zai baka, sai ka saka address ɗinsa a nan gurin. A nan gurin kuma za ka rubuta kan cewa Pi guda nawa za ka tura mai. Za ka taɓa wurin, za ga zai baka dama ka yi rubutu. Za ka tura mai Pi guda 20 ne, ko za ka tura mai 30 ne, ko kuma za ka tura mai Pi guda 5 ne domin testing ne. To cajin za a ɗauka kuma shine 0.015 shi za a ɗauka. So za ka tura mai, zai turo ma, za ka tura mai, zai turo ma, zai kasance mai ka yi testing ɗin wallet ɗinka. So za ka wani ce yadda ake creating na me, yadda ake creating na wallet ɗin Pi. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.